Cuta tana da magani.
Ga magani a gonan yaro, amma bai sani ba.
Wannan shiri zai dinga zuwa muku a duk mako
akan kowace irin cuta tare da maganinta.
Wanda Dr. BK Al-Amin zai dinga gabatarwa.
Shugaban cibiyar LBK Herbal and Medicine Store.
Cuta da Magani zai dinga zuwa muku a duk mako.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar kowane mako da muke tattaunawa akan wata larura ta addabi al'umma. To, a wannan karan ma mun sake zama, mun sake gayyato masani wanda yake da ilimi da sani akan magunguna na gargajiya. Akwai wata larura take damun mutane kuma take kashe su har lahira, ma'ana diabetes, ciwon suga. Haka ake cewa ko malam a turance diabetes?
Eh, ƙwarai da gaske.
To malam, meye diabetes? Ya ake kamuwa da ciwon suga? Sannan kuma ya za a magance ciwon suga? Malam, bayan an sallama ga masu saurare, mutane suna son meye ciwon suga?
Idan aka ce mecece ciwon suga, wato da yawa daga cikin mutane ƙwaƙwalwansu yana wani tunani abin da ya shafi sugan da muke amfani da shi wato a yanayi na yau da gobe. Alhamdulillah. To, sugan da muke amfani da shi na yau da gobe, eh, yana daga ciki, amma ba wai shi kaɗai ne ake nufin wato abin da yake zama suga ko kuwa yake haddasa suga ba. Iyaka abin da zaka faɗa a ma'anarsa, wato idan akwai abin da muke kiransa glucose, wato ya zamanto insulin ɗin da yake jikin mutum baya iya wato ainihin aikinsa da yadda ya dace, ko ya gaza a wajen aikinsa, wato wannan glucose ɗin saboda wato ainihin rashin insulin, ko insulin ɗin ya gaza aikinsa yadda ya dace, to shine ake cewa mutum wane yana da wato ainihin ciwon wato ainihin suga. Akwai abin da muke kira ita shugan ta kasu kashi biyu, akwai abin da ake kira wato ainihin type 1 da kuma abin da ya shafi type 2 na diabetes, na ma'ana ciwon shuga. Ita type 1 ɗin ne shine ake kiransa insulin dependent, type 2 kuma insulin non dependent. Ma'ana wato in aka ce type 1 insulin dependent, ma'ana pancreas ɗin ba su da lafiya kenan, ina fata an gane. Pancreas ɗin ba da lafiya, saboda haka shi in zaka ba da magani, to pancreas ɗin zaka yi targeting. Ita kuma type 2, pancreas ɗin tana da wato ainihin lafiya, amma dai ita non dependent. Wayannan su ne wato ainihin rabe-rabe da ya shafi wato ainihin ciwon shuga. Abu na gaba, wai shin me yake kawo ciwon shuga? Da yawa daga cikin masana ƴan uwanmu masu wato ainihin wayar da kan mutane, alhamdulillah, Allah tabaraka ta'ala ya saka musu da alkhairi, sun wayar wa mutane game da abubuwa na ciwon suga saboda mutane su kiyaye, ba dan komai ba saboda hatsarin da yake cikin wato ainihin ciwon suga. Menene yake kawo shi? Abubuwa da dama, amma babban abin da yake kawo shi, kullum na sha gaya mana, cimakan mu, cimakan mu, cimakan mu yana da matuƙar muhimmanci ya zamanto muna kulawa da shi. Abin da yake kawo shi wato ainihin cimakan mu na farko kenan. Wayannan abinci da muke ci, musamman ma carbohydrate, yana da wato ainihin suga a cikin sa, ina fata an gane. Wayannan abinci idan ba mu kula ba, akwai abin da muke kiranta food safety da food security. In ba ka kula da food safety ba, kula da wannan food safety shine mataki na farko in kana so kai maganin shuga. Sai ka kula da abincin da kake ci wato ainihin na yau da gobe. Dole, kamar yadda muka faɗa a sauran wasu programs ɗinmu, idan mutum zai ci abinci, a ƙa'ida bai kamata ya surfa ba, duk da cewar akwai abinci da wanda ba a son mai shuga yake amfani da su, amma zai amfani da su, musamman irin carbohydrate. To gaskiyar magana, ba a so ya amfani da carbohydrate zalla ba tare da fiber ba. Dalilai da yake kawo ciwon suga dalilai ne masu yawa, amma dai a matakin farko shine abin da ya shafi cimaka, ma'ana ya zamanto akwai abin da ya shafi wato ainihin food safety. Kamar yadda na sha faɗa a programs ɗinmu da ya gabata, wato food safety wajibi ne saboda shine asalin fara wato ainihin lafiyar mu. Ko da za mu yi amfani da magani, idan ba mu kula da cimakan mu ba, tabbas magani ba zai mana tasiri a yadda muke so ba. Duk lokacin da mutum zai ci, ga mai ciwon suga, akwai abubuwan da ya kamata. Shi yasa ake ta hana mutane su yi amfani da wasu abinci, ba dan komai saboda abincin yana da hatsari ƙwarai da gaske, bai cika ƙa'idoji da ake buƙata ba. Idan insulin ya samu matsala, ana samun wato ainihin Sugan ne a jikin wato ainihin nau'ukan abincin da muke ci, kama daga shi kansa masara, kamar shi kansa shinkafa da kansa, kama daga cikin wato ainihin dawa da kuma hatsi da makamantansu. Sai dai ana samun na wani yafi na wani yawa. Amma abin da ya kamata mu mai da hankali a nan shine ya zamanto wato ainihin fiber da yake cikin wannan kada ya zamanto ana surfawa ake haɗawa ana ci, in aka dafa a ci shi. Bayan nan mutum ya yi amfani da wato ainihin miya wanda ba shi da wato ainihin maiƙo sosai, kuma ya zamanto akwai abin da ya shafi protein a ciki. Idan abin da ya shafi protein, abin da ya shafi wake ko nama, ya zamanto akwai shi a ciki. Ita abincin da muke ci na daga cikin abin da yasa likitoci suka hana wato ainihin ciye-ciyen wasu abubuwa, saboda ba ma iya kula da irin sinadaran da abincin ya ƙunsa. Misali, abin da ya shafi ɓangaren hatsi, tuwon hatsi, ma'ana abin da ya shafi tuwon masara, tuwon dawa da sai sauran tuwo da abubuwa da ake surfawa wanda muke amfani da su, wasu suna da shuga a cikin su mai yawa, wasu kuma suna da ƙarancin shuga a cikin su. Saboda haka shi yasa duk lokacin da za a yi amfani, kamar yadda muka sha faɗa, kada a surfa, saboda surfan da ake yi wato ainihin ana cire wannan fiber daga cikinsa ne. Idan mutum zai ci abinci, ya zamanto ba a surfa mar ba, wato ainihin an niƙa abincin a yadda yake. Saboda haka a nan ne zai ci abinci ya samu abinci mai inganci, ta yadda wato ainihin shugan da yake cikin wannan abincin wato ba zai mai tasiri sosai ba. Madama idan yayi wannan, aƙalla ana buƙatar yayi amfani da ganye, sawa'un kabeji ne, sawa'un cucumber ne, sawa'un wato ainihin abin da ya shafi wasu ganyayyaki ne na salad da makamantansu. Duk lokacin da zai ci abinci, in ya zamanto yana samun wannan combination ɗin, to tabbas ya ɗau ɗan ba wato ainihin na fara warkewan wato ainihin ciwon shuga. Wannan shine dalili na farko. Dalili na biyu kuma, akwai abin da yake kawo ciwon shuga, shine na obesity, idan jiki yawa mutum yawa. Kamar yadda muka sha faɗa, shi jiki galibi cuta ne gaskiya, musamman ma ya wuce kima, a ce wato ainihin mutum yana weight ɗinsa yana 120 zuwa sama, to tabbas yana ɗaya daga Nauyin jikin mutum kenan ya kai 120 zuwa sama, to tabbas yana ɗaya daga cikin wato ko yana dab da kamuwa, ko kuma in ce yana ɗaya daga cikin sanadi na kamuwa da wato ainihin ciwon shuga.
Nauyin jikin mutum.
Ko kuma yin amfani da irin drinks irin masu gas ɗin nan.
Lemuka da ake siyarwa.
Lemuka ɗin nan. Sai ga da yawa daga cikin lemukan nan, sai ga wani in ka ce asali za a yi ma extracting ɗin shugan da yake ciki, magana ta gaskiya za ka iya samun wani sugan ma ya kai kusan kofi ɗaya fa ciki, dan wani zai iya kaiwa cokali 10, cokali 9, cokali 8, da yawa daga cikin irin abubuwan da muke sha din. To mutumin da yake yawan amfani da shi, idan kana da yawan amfani da wannan, to tabbas zai haddasa ma wato ainihin ciwon shuga. Sannan abu na gaba, ko kuma in ce na uku, yana ɗaya daga cikin abin da yake haddasa ciwon shuga, kamar amfani da normal sugar ɗin ma kake amfani da shi a cikin sawa'un shayi ne kake lafta shuga, kamar yadda wasu zaka suna wato sa shuga a cikin wato ainihin a cikin shayi ko kunu suke da ko fura, su sa shi over.
a cikin shayi ko kunu ko fura.
Kun ga kaga wannan sugan fa da muke amfani da shi kwata kwata ba shi ba ne asalin suga, wannan rina shi ake. Yawwa, ƙwarai da gaske, saboda manzon kwaila, in ka san manzon kwaila, wannan shine asalin nature na suga idan aka tace shi
Kamar ita mazan ƙwaila ba ta cutarwa?
A ba ta cutarwa ba, ita ma ta ai siga ne. Ita ce asalin sigan ma ai. To amma ita bayan wannan din ma, normal siga da muke amfani galibi rina ta ake.
Amma ita Sigan ya fi ta illa kenan.
Ake canja mata. A ya ma fita illa, wato idan ka sha shi illan guda biyu ne. Bayan ga illan siga, ga kuma illan abubuwa da aka yi fenti, baka san da me aka wato ainihin fenta shi ba. Shi isa duk da cewar ba abu ne wanda yake wato da matsaloli sosai ba, to amma idan ka yi amfani da shi da yawa, kasancewar zai wa duk wani abu da ka sani zaka amfani da shi da yawa, to tabbas zai kama matsala a gangan jikinka. Wayannan su ne abubuwa da kuma manyan dalilai wanda wato ainihin suke haifar da wato ainihin ciwon suga. Na ƙarshen sa shine abin da ya shafi rashin motsa jiki. Idan mutum baya motsa jiki, tabbas jinin yana nan a wuri ɗaya. To akwai wannan, ko misali yana da obesity, to tabbas shi ma wato ainihin bai ankara ba zai kawo mai ciwon suga. Abu na gaba, menene shin alamomin ciwon suga? Manya-manyan alamomin ciwon suga wato sun haɗa da kamar yawan fita fitsari da daddare, ga mutum yana fita fitsari a sau 10, wani sa'in sau 8 a dare ɗaya.
A dare ɗaya.
So ana samun irin wannan, daga ka fara jin wannan, to yana da matuƙar muhimmanci mutum ya garzaya zuwa asibiti ya tabbatar da wato ainihin blood sugar level ɗinsa. Abin da yasa kullum ma muna ƙara kwaɗaitar da mutane ke zuwa asibiti ana gwaji, saboda har yanzu mu ci gaban mu masu bincike dangane da abin da ya shafi herbal and Islamic medicine bai kai ga matakin da har muna da wasu injina Wanda za ke yin gwaji ba. Tabbas sai dai injinan zamani da ake gwaji da shi. Akalla ko da baka da wani cuta, ba a so ka shekara baka je kai gwaji ba. Ka gwaje shuga, ka gwada hawan jini, ka gwada forces ɗinka, abin da ya shafi kidney da sauransu, kamar yadda za mu zo mu yi bayanin sa nan gaba. Saboda haka yawan fita fitsari, musamman ma yawan fita fitsari, ma'ana da dare, yana daga cikin alama na wato ainihin Alamomi na ciwon suga.
kamuwa da ciwon suga.
Akwai kuma yin gajiya, mutum yake jin gajiya.
Ya gaji ko bai aiki ba.
Ko bai aiki ba, zai ga ya gaji. Akwai wata sai ka ji shi kuma jikin naka wato kamar ba jikinka ba. Sai ka ji shi kamar wani leda, ba kuzari, ƙarfi, Ba nauyi kuma.
ba nauyi kuma.
Ya ɗaya daga cikin wannan. Sannan mutum yake ganin hazo hazo.
Daga ganin shi ma.
Daga ganin sa za ga yana raguwa. Da yawa suna samun matsala na makancewa saboda wato ainihin ciwon suga. Na fata an gane. Saboda haka wani sa'in kuma idan ciwo ya kama ka a wani guri, sai ga ciwon baya warkewa. A yi ta Jin rauni haka.
Kamar jin rauni.
Ina fata an gane. Wani sa'in za a taba ka ma baka ji cewar an taba ka ba. To wannan ya fara zama tsanani kenan.
Subhanallah.
To wayannan su ne alamomin da wato ake ji. Da yawa in aka samu wannan alamomin, ana garzayawa asibiti ne a yi gwaji na abin da ake kira glucose fasting, wanda za a yi mutum ba zai ci komai ba, wanda za a yi kamar awa 10 zuwa 12, za a zo a gwada mutum a ga yaya level ɗin yake. Da yawa ba a so ya wuce level ɗin, kar ya wuce 5.9 haka, kar ya dawo, in ya dawo irin su 7 to ya dawo borderline. So akwai wanda kuma yana zama random ne, musamman an kawo shi emergency, sai ga ya zama random. Ana mai gwajin random, wato ainihin a test da ake kira random glucose test, wanda idan aka tashi aka yi abin da ya ba da, ba so shi ma ya wuce irin 7.9 zuwa 8 ɗin nan, to ka dawo borderline. To saboda haka dole ne ya zama to ka fara regulation na abinci. Ina fata an gane. To wayannan su ne irin gwaje-gwaje da ake. Wani sa'in kuma ana yin gwajin wato oral glucose tolerance. Suna nan da sauran irin gwaje-gwaje da ake yi na abin da ya shafi wato ciwon shuga. Kasan ciwon suga yana ɗaya daga cikin abin da ya gagari Turawa ma. Ƙwarai da gaske. Insulin ɗin, yadda insulin yake lalacewa, ya da ya dawo yake sarrafa glucose yadda ya kamata. Yanzu duniya abin ya gagare su, suna ji suna kallo. Saboda haka irin wannan al'amarin dole sai sun dawo, menene musulunci ya faɗa, menene malaman musulunci suka faɗa dangane da abin da ya shafi wato ainihin ciwon suga.
Eh, gaskiya ne.
A taƙaice kenan, wannan shine a ciwon suga. Babban illansa kuma yana zuba wato ainihin yana sa ciwo ga dukkan wani organ na jikin ɗan adam, kama daga zuciya, kama daga wato ainihin hanta, kama daga cikin wato ainihin koda, ga dukkan wani sassa na jikin ɗan adam, harkar fata, tsokan jikin ɗan adam, ko ina, ƙashin jikin ɗan adam, ko ina sai ya taɓa. Saboda haka yana daga cikin cutuka masu hatsarin gaske wanda ya gagari duniya, an rasa yadda za a yi da shi, saboda duk kuɗin da yake hannunka zai ga kuɗin ya ƙare. Kuma ga talaka ma musamman ya fi wahala, because sarrafa abincin da zai ke iya cin sa wanda ba tare da ya samu shuga mai yawa ba kowane abinci zaka ci ba.
ba. Kowane abinci Zaka ci ba.
To kaga dai zaka ce dole ka samu abincin da ka sarrafa shi mai kyau, yana da tare da balance diet, to abu ne yake buƙatar kuɗi. Saboda haka ƴan uwa, yana da matuƙar muhimmanci sosai mu ke kare kanmu daga irin wannan. Ya za mu kare kanmu daga ciwon suga? Mu guji amfani wato ainihin da abubuwa masu suga da yawa. Mu guji amfani wato ainihin da abinci da ba shi da sinadarai wato ainihin na narkar da abinci da wuri, musamman ma abin da ake kira balance diet. Kamar yadda muka sha faɗa, wato duk abin da za mu ci ya zamanto akwai ganyayyaki a ciki, akwai fiber a ciki. Wannan na daga cikin matakin farko wanda na kariya ne, saboda shine abinci, ba abin da muka fi ci kamar abinci. To shine abu na farko da ya kamata mu fara kulawa. Idan muka fara kula da abin da muke ci, to mun ɗaura ɗan ba dangane da waraka game da abin da ya shafi wato ainihin ciwon suga. So wannan shine dai ma'ana a taƙaice insha Allah dangane da abin da ya shafi ciwon suga na wannan mako da izinin Allah. Wannan shine takaitaccen nasihar mu.
To muna godiya malam. Kuma kamar yadda aka saba a kowane mako, idan malam ya gama mana bayanin cututtuka da kuma warakar su da kuma hanyoyin da za a bi domin magance su, mukan karɓi tsaraba ta magunguna daga bakin malam. A yanzu ma malam gare ka za mu zo mu ji wata tsaraba a wannan mako ka zo mana da ita.
Kamar yadda muka sha yi kamar kowane mako, mukan ba da tsarabar mu na mako. Wato akwai bincike da dama da muka yi dangane da abin da ya shafi shi kansa ciwon wato ainihin shuga, Wadda da izinin Allah ba abu ne na wato ko jita-jita ba ko na makamancin haka. Muna samun wato ainihin improvement sosai ƙwarai da gaske a yadda muke babba mutane magunguna, kuma suke jin daɗin sa ƙwarai da gaske. Amma ga wani abu mafi sauƙi da mutum zai kula da shi bayan ya kula da abincin da zai ci, to yana da muhimmanci, akwai abin da muke kiransa turmeric. Ita turmeric da abin da muke kiransa cinnamon. Ita cinnamon shine girfa, ko ana kiransa girfa, sanannen abu ne. So kawai wa'annan guda biyun yake ya daka shi guri guda yau daidai wa daida ake yin shayi da su, sawa'un gwangwami Peak milk ne, amma ana buƙatar ya yi amfani da su saboda yake shan a matsayin shayi kullum aƙalla sau biyu ko sau uku.
Malam, shi mai ɗauke da
Mai ɗauke da ciwon sugan kenan, ƙwarai.
To malam, wanda baya ɗauke da ciwon sugan zai iya amfani da shi?
Wanda baya ɗauke da ciwon suga shi zai iya mai da shi a matsayin kariya, ma'ana rigakafi ya fi magani ƙwarai da gaske. Yana da sinadarai masu ɗimbin yawa.
Turmeric shine kurkur ko?
Eh, shine kurkum bai. Haka ce turmeric shine kurkum. Wannan asiri ne babba muka ba wa ƴan uwa gaskiya, inda za ka yi amfani da turmeric da kuma wato ainihin abin da ya shafi cinnamon, ma'ana girfa, to da izinin Allah ko da baka da shuga, in dai zaka ke yawan amfani da shi, zai wahala shuga ya kama ka a shayi. Amma wannan shayin fa shayi ne haka zaka sha babu Babu suga.
suga.
Ko da zaka sa suga da zuma, in dai zuma mai kyau ne, ma'ana zuman da ya samu kamar ya kunna min kulli samarat, ya samu ya ci furanni da dama, ba irin zuman da ake packaging ba, saboda irin zuma da ake packaging yana ta da siga. Amma dai asalin zuma wanda aka ɗebo shi a jeji bai cika shi, hasali ma warakan cutan shiga yake. Amma dai duk da haka, in dai za a sa, kar a sa shi da yawa.
Masha Allah.
Bai abu na biyu kuma, akwai abin da ya shafi hulba da kuma ƴaƴan maina. Ƴaƴan mainan da ke gani.
Darbejiya.
Darbejiya, ƙwarai da gaske. A ƴaƴan mainan nan aka samu aka suka bushe a inuwa, aka samu aka daddaka su, wato aka haɗa su da hulba. Ma'ana in aka haɗa su da hulba suka haɗu, ana so ake shan sa a madara, ana zuba madara ko na ruwa haka.
Shi ma yana maganin suga.
Shi kuma yana maganin suga ƙwarai da gaske. Yana maganin suga ƙwarai da gaske. Amma mutum ba zai yi amfani da madara ba, ba a so a yi amfani da madara mai suga da yawa. Akwai irin madara masu ƙarancin suga da irin su zai yi amfani. In kuma ba zai yi amfani da madara ba, sai ya iya amfani da shi kaɗai haka kawai, kamar shayi haka yana shan sa. Sai ke ɗan sa madaran ɗan kaɗan, ko yake sa ɗan zuma ɗan kaɗan haka yana shan sa. To abu na ƙarshe kuma, akwai abubuwa da in yana amfani da shi zai ke taimaka mar, abin da ya shafi ɓangaren lemun tsami in zai ke shan sa, irin atile, irin su avocado, ina fata an gane, irin su strawberry, wato in yana yawan amfani da su zai taimaka ga matsalarsa na abin da ya shafi suga ɗin da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine dai a taƙaice dai abin da muka bayar shi fi sabilillahi, sai a yi mana addu'a insha Allah.
To alhamdulillahi, masu kallo da sauraron mu, kun ji tsaraba ta wannan mako daga bakin Dr. BK Al-Amin akan masu ɗauke da lalurar ciwon suga. Ubangiji Allah ya ba su sauƙi, wanda kuma ba su kamu ba Allah ya kare su. Da wannan muke cewa wannan shine ƙarshen wannan na wannan mako, sai mun sadu a wani makon domin jin kuma akan me za mu tattauna akan wasu cututtuka da suka addabi al'umma. Assalamu alaikum.